Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Naga kana motsawa, an taɓa mazaje, to saura mataye ko?
Insha Allah. Sai ɓangaren mata.
To, su mata abin tausayi ne ga su, wato suna da matuƙar muhimmanci, kuma sunan ba ɗaya ne. Don da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara bayani akan mutum, caye lillahi mulku samawati wal ardi ya khaliqu ma yasha. Me ya ce? Sai ce ya habu liman yasha'u inasan. Kaji a nan da su ma aka fara. To don haka su duk gidan da ka gani, duk girmansa, su ne a dan gidan. To amma suna iya fuskantar matsaloli da ake kiransa infection. Ta haka za ka ga da darajarta da martabarta da ingancinta da salsalarta da komai, amma sai ka ga furici na wulakanci tsakaninta da mai gidanta, saboda ya same ta ba mai cikakkiyar lafiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya za a iya magance wannan matsala ta infection? Shi infection ɗin nan fa sai an samu cikakkun ƙwararrun masu bincike ne suke iya ganowa, don kala-kala ne. Misali, idan mace ta samu matsalar ƙaiƙayi, ɗaɗewa a ɓangaren wajen al'aurata, sunan infection ɗin vulvitis. Haka kuma idan ta samu matsala na fitar fitsari, ta dinga jin zafi, ko kuma mu'amala tsakaninta da mai tana jin zafi, an samu infection ɗin da ake kiransa vaginitis. Haka kuma idan tana ganin discharge na whitish, yellowish and greenish, wato fitar farin ruwa yellow da koren ruwa har a kai gaci, to na bakin ruwa ina fita, to ta samu wani infection da ake kiransa cervicitis. Haka kuma idan ɗa yana bari yana samunta, ko kuma tana ganin jini ba bisa ka'ida ba, akwai infection ɗin da ake kiransa endometritis, wato infection na cikin mahaifa. Wancan cervicitis na wuyan mahaifa ne, shi kuma na cikin mahaifa ana kiransa endometritis. To haka kuma idan aka samu rashin haihuwa gaba ɗaya, akwai makwancin kwai da ake kiransu ovary. To wannan ovary ɗin su kuma suna ɗauke da wani infection da ake kiransa ovaritis. Wannan ovaritis ɗin yana iya kawo wato ovarian cyst, wato ƙwayayen halitta ke haɓaka a cikinsa su zama gwado-gwado, su kasa fita har su kafa root a ciki ko wasu kuraje, sai su tsare cikin makwancin kwan, sai ka ga kwan bai zama, wato ba a samun haihuwa. To haka kuma ana iya samun fallopian blockade, toshewar bututun zirga-zirgar mahaifa, ƙwayayen halitta a jikin mahaifa. A dama akwai guda ɗaya, a hagu guda ɗaya, mace ba za ta haihu ba. In aka ce ta samu fallopian blockage, shine tube ɗinta ya toshe. To wata ƙwayar cuta ce da ake kiranta salpingitis infection. Kaga kenan idan an zo ana infection, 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 wanne ne? Sai ka zauna da mutum, ka bincika, ka gano, kun tattauna, sannan za ka iya gano kala kaza ne. Hakan kuma ana iya samun internal and external fibroid, wato shurin mahaifa na ciki da shurin mahaifa na waje. Wannan na iya zuke jinin mahaifa, sai mahaifar ta kasa rayuwa. Ta haka mace ba za ta iya haihuwa ba, ba za ta samu lafiya ba. Akwai benign tumor, wasu ƙananan kuraje a cikin mahaifar, su ma kan iya jawo mace matsaloli da yawa. Duk wato wannan ayari ne na ƙwayoyin cututtukan da za ta iya ba wa mijinta, haka kuma mai gida zai iya bata. In kun duba za ku ji akwai abin da ake kira PID, pelvic inflammatory diseases, wato ƙwayar cutar da ke zaunawa a cikin kashin mara da gurbin mazaunin mahaifa. Haka kuma PID, wato STD, wato sexual transmitted diseases. In aka samu wannan, shi kuma mace za ta iya bawa namiji, namiji zai iya bawa mace. Duk daga cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa, wannan cibiyar ta samar da magungunan da za ta iya bawa al'umma treating. Ba bakonku ba ne, dama can ɗan cikinku ne mai kawo muku ziyara. Kuma alhamdulillahi, ba na shigowa cikin garin nan sai na sanar zan shigo, kuma gayyata nake samu daga wajen manyan mutane. Ina fatan wannan gari Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara bashi zaman lafiya, ya ƙara haɓaka arzikinsa. Kuma mutanen ciki ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su ingantacciyar lafiya da kwanciyar hankali, ƙaruwa arziki, alfarma da daraja ta soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kana motsa baki ne zaka ce?
Dr. Salihu Nur, masu sauraron za su so su ji lambar wayanka domin su kira kafin su iso.
To ai nan waya ta ba koyi ya wuce ni, in an buga waya ta ma da yawa ba a samu, amma a yau za a samu, na ba da dama. Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur, ke ganawa da ku. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na kana da motsa baki.
Kafin ka yi sallama, akwai tambaya ta Ƙarshe wanda masu ramon za su so su san cewa shin mutumin da baya haihuwa ya kamata ya zauna a gida ya ce shikenan ya saduda, ko kuma akwai wato abin da ake cewa hope in ya zo wurinka?
Ha, to ai hope shine ta dawo ya ibadallah. Fa inna likulli da'in dawa'un. Ku ma annabi ya ce ku yi magani ya ku bayan Allah. Babu wata cuta da ba ta da magani. Ina jin yan hannun hagu suna cewa wai ga cutar da ba ta da magani, ga cutar. Shin wa'annan mutanen ko da yake kowane tsuntsu kukan gidansu yake gado. Mu mun gaji kowace cuta tana da magani daga baki tsarkakakke fasihul lisan sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammadu sallallahu. Shi ma dalilin da yasa ya ce ba cutar da ba ta da magani, saboda ya san Allah bai taɓa yin abu ba bi ba. In ya cuta sai ya magani. Saboda me? Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Abun ma da ku sani ba bi ne, sai a ce ga ɗaya ba ɗaya. Ai duk abin da ka ce ɗaya ne, to ya kamata ka nemo masa ɗan ƙoƙarin da ya sa ka gano ciwo. To shi ne za ka yi ƙoƙari ka gano magani. Kai an ma fi so ka fara gano maganin kafin ka zo ka ce ga ciwo. Saboda me? Wa ƙulu linnasi husnan, ku faɗi magana mai daɗi ga mutane. A kawai ka zo ka gaya mutane cuta ba magani, ka ɗora musu hawan jini da sauransu. La haula wala quwwata illa billah.
Masha Allah. Sai kuma ɗaya gabar ta tambayar shine akwai matsaloli kamar irin su diabetes, hawan jini, uric acid da suna nan dai kaza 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 wanda mutane suna fama da shi.
Al'umma sun ɗauki ɗimuwa a kan ciwon shuga. Sai ka ji mutum ya zo ya ce na daina shan shuga don kada in kamu da ciwon shuga. Shan shuga bai kawo ciwon shuga. Kin shan shuga to ya ma fi kawo illa a jikin ɗan adam. Dan shi gaba ɗaya ma mutum protein ne and carbohydrate. Shi gaba ɗaya maiko ne da sukari. Don haka ba za ka rayu ba sai da maiko, ba za ka rayu ba sai da sukari. In ka ɗauki percentage na 90% na shugan da ke cikin jikinka, abincin ƙwaƙwalwa ne, abincin lakar gadon baya ne, wato cerebral and spinal cord. Ɓargon ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya ba su da abinci sama da shuga. Da haka in aka ce ka samu ciwon shuga, tafi wajen masu binciken kwakwafi su gaya maka me ake kira da ciwon shuga. Ciwon shugan nan guda biyu ne, amma ya rabu gida biyar. Don haka ciwon shuga ciwo ne wanda wata halitta da ake kiranta pancreas, Laraba ma ka sai kiranta albankariyas. In aka ce pancreas, wata halitta ce wacce take samar da sinadaran narka abinci a cikin jikin ɗan adam. Allah ya zuba wasu cells, tubalan halitta guda huɗu. Akwai acinar cell, akwai alpha cell, akwai beta cell, akwai delta cell a cikin wannan pancreas ɗin. To ɗauko alpha cell, shi abin da yake samarwa wato carbohydrate, sukari na asali. Cikinsa akwai glucose, sucrose and fructose. Haka yake samarwa da jiki. Sannan akwai beta cell. Beta cell ita take samar da insulin. Duk inda wancan sinadarin shugan zai shiga ibada amfani, to sai wannan insulin din ya buɗe masa ƙofa. Shi ki ne da ike buɗe duk wani ɗaki. Karatun ne ina da zurfi, wani ma an kana yi ma ba za ka iya ganewa ba. To haka kuma shi ɗaya cell ɗin da ake kira a beta cell, sai nan delta cell, shi kuma sinadarin sa nishaɗi da inganta jiki ake kira somatostatin. Waɗannan sinadaran ƙa'ida ne tilar dole ka samu 100% a koda yaushe. To da an samu wato matsala ta zazzaɓin ita wannan ƙwayar halitta da ake kiranta wato pancreas, sai a samu pancreatitis. Wato dalilin zuwan pancreatitis, majina na iya shiga pancreas ta dandankare, sai ta kasa function ɗin insulin, ka samu shuga. Jini na iya daskarewa a cikinta, ta kasa function ɗin insulin, ka samu ciwon shuga. Ana iya samun taruwar tsofaffin sinadarai irin su calcium, potassium, iron, phosphorus, selenium, su dandankare, sai a samu pancreas stones. Tattoshewar su ta hanyar zirga-zirgar fitar sinadarin insulin ya gaza, ka samu ciwon shuga. Ana iya samun jakunkuna da suke kama cell ɗin da ake kiran cystic fibrosis, wato jaka ko maruru, suke kama cell ɗin da ke function ɗin insulin ɗin a ciki na ita pancreas ɗin.
To da ta kasa samar da insulin, ka samu ciwon shuga. Wani lokacin kuma gado ne. Yadda ka gaji fata fara, mahaifinka yana da farar fata, to da basira da ƙwaƙwalwa da tafin kafa da hannu da komai, to haka ita ma ake gado ita wannan halittar ta cikin ciki. Dama akwai internal fat, akwai external fat, wato halittu na waje da kake gani a jikin mutum da kuma na ciki. To ita tana daga ciki. Yadda kake gadar ido, ƙwayar ido, kafa, to haka kake gadar ta. In ta mahaifinka mai lafiya ce, taka mai lafiya ce. In ta mahaifiyarka mai lafiya ce, taka mai lafiya ce. Da ka ji sign ɗin ciwon shuga, kaga mahaifanka suna da shi, to you have to be careful, wajibi ne ka yi taka tsantsan. Ba kawai daina shan shuga za ka yi ba, a'a, tafiya za ka yi wajen ƙwararrun masu bincike, don Ubangijinka ne ce fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lam. Duk abin da za ka yi, kar ka yi shi sai ka tambayi ma'abuta sani.